Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka, Cyber Exploit Hausa. Na so yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba tattaunawa game da Advent of Cyber, inda wannan zai kasance day 8, mai ma'ana rana ta 8 kenan. To kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, zan shiga cikin browser domin mu ga wato ainihin abin da wannan rana ta ƙunsa da kuma abin da za mu yi magana a kai. So kamar yadda kuke gani a jikin wannan ɗan bidiyon, za mu yi magana ne akan wato ainihin forensics. So disk forensics kamar yadda muke gani, ko kuma ka kira shi da digital forensics. Have a holly jolly bite. So forensics za mu yi magana akan shi in Allah ya so ya yarda a cikin wannan bidiyon. Sannan kuma a kai tsaye ma still, kafin ma mu kai ga mun fara wannan wato ainihin day ko wannan task, menene forensics? So kalman forensics, afwan Allah, kalman forensics ta shafi hanyoyin da ake bi yayin da aka yi attack ɗin kamfani ko kwamfuta ko network ko kuma wani abu makamancin haka. So forensics wani path ne ko ce field ne specifically a cikin cyber security wanda yake da alaka da hanyoyin da ake bi a gano ta yaya ma aka shiga wannan machine ɗin, da kuma ta yaya maybe akwai footprint da aka bari, bi ma'ana tracks kenan da aka bari. Shin za a iya samu amfani da tracks na a gano wanda ya hacking ɗin kamfani ko wannan machine ɗin ko wannan network ɗin ko computer? So forensics kenan. So forensics, ku ɗauka su cewa su ne dai masu bincike yayin da aka yi wani abu illegal wanda ya shafi computer, ko kuma aka yi attacking computer, ko kuma aka yi wani abu wanda yake nuna cewa an shiga cikin network. Okay, so kai tsaye kafin mu danna akan start machine, we can quickly continue with the little short story. A taƙaice suka ce, "The drama unfold as the Best Festival Company and Antarcticraft's merger wraps up. Tracy McGreedy, now a grumpy regional manager, secretly plans a sabotage. His sidekick Van Sprinkles hesitantly kicks off a cyber attack. But guess what? Van Sprinkles is having second thought and helps McSkidy's team, but bust McGreedy's evil scheme. Afwan. Oh my God. So sunaye ne suna ɗan da wahalan pronouncing. McGreedy, McSkidy, Van Sprinkle, a baya muna da McHoneybell da sauransu. So afwan please for that. So like bayan wato ainihin Antarctic Crafts da kamfanin Best Festival Company sun yi merger, bai mana sun yi wrap up, sun yi handling komai da komai. Shi kuma McGreedy sai ya kasance shine manager na yanki yanki, bi ma'ana za a iya cewa South Pole shine manager ko kuma North Pole shine manager. Sai ya wato ainihin tsara wani irin aiki da za su gabatar a sirrance. So sai kuma ya kasance akwai nan daman shi kwance na gefen shi, Van Sprinkle kenan, wanda kai tsaye shi kuma wannan ya kai hari, right? Van Sprinkle hesitantly kicks off a cyber attack. But guess what? Amma like kucin kai me ya faru? Van Sprinkle is having second thought. Van Sprinkle ya kasance yana da ya sake yin tunani, bi ma'ana yana ƙara yin wani tunani akan irin me yake faruwa. So based of this, abin da nake gani a jikin binciken nan, ina ganin abin SQL database kuma allura injection kenan with some web code and some bug, as you can see. Right, so that is that. So I don't need to go through everything here. Aka iya ba hanyar da aka bi ka starting machine ɗinka. Sannan suka ce, "Important, the VM has all the artifacts and clue to uncover McGreedy's shady plan. There is no need to fancy hacks, brute force and the like. Dive into FTK Imager and start the detective work." So ba mu buƙatan maybe za mu yi wani hacking ko brute forcing ko wani abu makamancin haka. Kawai dai za mu shiga ne mu fara amfani da wani tool da ake kira FTK Imager domin mu fara aikin 'yan sanda, ko ce aikin wato ainihin 'yan forensics, masu yin bincike kenan bayan an yi ta'addanci ko kuma an yi laifi.
So maybe ga wanda suke kallon films ɗin CIA, crime investigation scenes, irin su FBI, all those films da suke nuna irin bincike ake yi, an kashe wani, za a je a yi bincike sai an gano waye kisan, ko da a ce baya nan da sauransu. To wannan shi muke kira da forensics. Okay, so amma in this case we're not talking about physical forensics na zahiri, but this has to do with digital forensics, bi ma'ana hanyar da ake bi a yi wannan bincike din a cikin internet ta hanyar amfani da digital devices. Okay, so task objectives, abin da za mu koya a cikin wannan task ɗin: use FTK Imager to track down and piece together McGreedy's deleted digital breadcrumb. Za mu yi amfani da FTK Imager, wani tool ne, domin mu tracking ɗin abubuwan da McGreedy ya yi wanda kuma ya goge su a baya ba tare da ya bari. Ku ɗauka cewa yanzu, let's assume an yi hacking company ɗin, to sai wanda ya hacking ɗin sai ya je yana goge-gogen tracks. Okay, so like za a iya amfani da FTK Imager wajen retrieving ɗin wayannan deleted digital breadcrumbs. Okay, exposing his evil scheme, learn how to perform the following with FTK Image. Sannan za mu yi exposing ɗin, bi ma'ana mugun naɗin da ya mana, ko ce mugun kullun da ya wannan kamfani ɗin, bi ma'ana bayan ya yi hacking ɗin su kenan. Sannan za mu koya yadda ake amfani da FTK Imager wajen analyzing ɗin digital artifacts da kuma evidence, bi ma'ana wajen analyzing ɗin digital bayanai da kuma wato ainihin shaidu. So kafin kai ga an yi wato ainihin maybe ana suspecting wani, so za a yi ta yin bincike sai an samu shaidu kwakwara kafin a kai ga an gurfanar da shi ko kuma ce an kama shi. So recover deleted digital artifact and evidence. Za kuma mu koya yadda ake recovering ɗin abubuwan da aka goge a cikin wato ainihin computer ɗin da kuma shaidu, ko ce abin da ba a rasa ba na shaidu, right? Na baya ga haka, za mu koya how to verify the integrity of a drive or image used as evidence. Za mu koya yadda ake wato ainihin yadda ake tabbatar da nagartan memory wanda ake amfani da shi a matsayin shaida, bai ma'ana ina magana akan hard disk kenan, right? So za mu ga yadda ake yin wannan. So John McSkidy, Forensics McBlue, and the team is in digital forensics journey expose the corporate conspiracy by navigating through cyber clues and unraveling McGreedy's dastardly digital deeds. So mai journey din McSkidy su ne 'yan Forensics Blue, Mark Blue kenan, sorry. Blue su ne kamar blue team kenan in ban manta ba, ko ce idan ba ku manta ba. Sannan kuma wani zaman za ka iya kiransu 'yan defensive side, su ne masu karewa, right? So na kamar da muke gani, ga su nan sun zo da USB, as you can see. Ga USB nan kala-kala an to da shi, tsinta ma yayi a ciki. So ku ɗauka da cewa nan ne a inda aka yi wannan attack ɗin, kamar crime scene ne nan, right? Ga USB nan kuna gani daban-daban din ya kwaso su, sannan kuma za a sa su a cikin system domin a fara testing nasu ta hanyar amfani da FTK Imager domin a ga me da me suka kunsa a ciki. Akwai deleted files a ciki, sannan how can we recover those deleted files? Ta yaya za a iya dawo da wani abubuwan da aka goge a matsayin shaida na cewa ga attack ɗin da aka yi ko kuma ga ma wanda ya attack ɗin where possible. So Van Sprinkles, wrestling with his conscience, scatters USB drives loaded with malware. Little do the Antarctic Crafts employee know a storm brewing in their home network. Oh my God. So Van Sprinkle ya kasance yana ta irin a kai, ta yaya za a fara wannan abun? Can kuma sai ya ga USBs da yawa wanda kuma sun ƙunshi malware, malicious software a ciki, da yawa a ciki. So sai kasance a yawancin ma'aikatan Antarctic Crafts ma ba su sani ba, like little do they know, ba su sani ba sosai. So ba su san cewa ana ta musu lauje cikin naɗewa, ana ta wato ainihin network ɗin an cika shi da malware, ko wance akwai suspicious traffics da suke fita su kai komo haka da sauransu. Van Jolly, shivering and cluelessly, find a USB drive in the parking lot. Van Jolly ya kasance sai ya samo wato ainihin USB Da kuma USB drives, bi ma'ana normal flash drive, a cikin wajen parking ɗin mota a cikin wannan kamfani ɗin. Little does she know that plugging it will unleash a digital disaster crafted by the vengeful MacReady. So MacReady shine ke so ya ɗauki fansa a nan. Sannan ita Van Jolly, bayan ta je parking lot ɗin inda ake faka mota, sai ta ga USB ɗin nan. So wannan izina ne ga masu tsintan flash drive, kawai ku je ku jona shi a jikin kwamfuta ɗinku. Ni yanzu personally zan iya ƙirƙiran keylogger ko kuma wani abu makamanci haka. Ina faɗa muku ne because kusan haɗarin shi. So da ka tsinta abu, sai ka je ka jona a jikin kwamfuta ɗinka. Don't do that. Ga wanda maybe suka kalla series ɗin Mr. Robot, kun ga abin da ya faru yayin da na manta sunanta, ta je tana yadda USB a wani officer ya tsinta ɗaya, ya je jona, not knowing that ana neman access ne zuwa prison ɗin nan. So that is that. Some USBs are said to be malware, some are rubber ducky, some are wato ainihin keyloggers, they log keystrokes da sauransu. So ita Van Jolly kawai ta tsinta wannan USB ɗin, sannan ba tare da ta san cewa tana saka shi a jikin kwamfuta ɗinta zai kasance abin da MacReady ya yi ƙoƙarin ya rama ne, right? Like malware ɗin da ya haɗa a ciki. But this is exactly what she does. Amma wannan abin kai tsaye shi ta yi. Bayan ta tsinta, sai ta je ta jona. Upon reaching her desk, bayan ta isa zuwa ga tebur ɗinta, she immediately plugs in the USB drive. Kai tsaye kawai sai ta jona USB ɗin a cikin kwamfuta ɗinta kamar yadda kuke gani. An anonymous tip and confrontation with Van Jolly. So like wani kamar sako ne gashi na aka tura mata: "I'm sorry about the bad USB." What? So amidst the digital chaos of notification and alert from cyber attack, McSkidy gets cryptic email. It's Van Sprinkle, reading with guilt, nudging her towards exposing MacReady without blowing his own cover. So bayan ta jona, kamar da ke gina jikin hoto, ga nan ta jona, kai tsaye kawai sai Van Sprinkle ya tura mata da wani saƙo anonymously, bi ma'ana ba tare da ta gane kowaye ba. To yana mai faɗa mata cewa akwai matsala fa, akwai matsala fa a wannan USB ɗin da yake jona ba, kuma ba tare da ya faɗa mata ainihin plans ɗin MacReady ba. So that is that. McSkidy with a USB in hand reveals to Van Jolly the true nature of her innocent find, a tool for digital destruction. Okay, so McSkidy ba tare da wani kakkautawa ba ya faɗa mata fa wannan USB ɗin a na hannunta wanda ta jona jikin kwamfuta yana da matuƙar haɗari, sannan kuma duk da ita bata sani ba, bata da ilimi a kai, don haka they consider her to be innocent, bi ma'ana irin bata da haƙƙi a kai. So please, I don't need to read everything, just kun ɗan fahimta based on that. So investigating the malicious USB drive. So anan ne za mu yi ƙoƙari mu investigating, mu yi abin da ake kira digital forensics akan wannan USB flash ɗin. In our scenario, the write protected USB drive that McSkidy confiscated with will automatically be attached to the VM upon startup. So like a wannan case ɗin da ake ciki, wannan USB ɗin da aka rubuta, bi ma'ana an yi write protecting ɗin shi, bi ma'ana we cannot read but we can only write. So wanda McSkidy ya tsara ya ƙirƙira zai kasance is attached automatically a cikin virtual machine ɗin da za mu kunna ko kuma yayin da aka kunna ta. The VM mounts an emulated USB flash drive slash slash physical drive 2 Microsoft Virtual Disk 1 gig SCSI. Wannan shine USB, sunan USB ɗin. Bayan ka kunna kwamfuta ɗin, zaka gan shi a ciki. Kamar ka jona flash, za ga ya koma USB kaza ko local drive kaza da sauransu. In a read only mode, sai dai ka iya karantawa, ba za ka iya rubutawa ba, to replicate the scenario where a physical drive connected to a white write blocker is attached to an actual machine for forensics analysis. So kamar da kuke gani, wannan machine ne wanda aka jona kai tsaye, wanda zai ba mu dama mu ga like da me da me za mu iya yi. As you can see, akwai power, it means a kunne yake. Sannan write block, like we cannot read, we can, sorry, we can only read but we cannot write. Activity is not doing that much. Then muna da device detected da sauransu. So let me just quick mouse scroll down.
When applied in the real world, a forensics lab analyst will first know the suspect drive artifact details such as the vendor or manufacturer and hardware ID, then mount it with a write blocking device to prevent accidental data tampering during forensics. So a zahiri, ko ce a like zahiri, yes, don da ya kasance lab forensics analyst ne, abin da zai fara yi shine zai lura da shi wannan drive din, bi ma'ana na USB flash ɗin ko drive. Zai ga like wani kamfani ne ma USB ɗin tukunna, maybe Samsung ne ko LG ne ko wani kamfani na daban. In this case, kamar yadda kuke gani, wannan TryHackMe ne, right? Then bayan nan sannan sai ga hardware ID ɗin, bi ma'ana identity na wannan. Kowane device yana da ID na shi, right? So then and mount it with a write blocking, sannan sai ya jona shi tare da kunna write blocking, bi ma'ana kai iya rubuta wani abu, bi ma'ana za a yi blocking ɗin writing kenan. So saboda kai ya exploding, right? Saboda like yana ƙoƙari ya gano da me da me a ciki. So don haka in ma malware ne, so ba a son malware ɗin nan ta kai ga ta fara aiki kai tsaye. So FTK Manager, wannan shine FTK Manager. Suka ce FTK Manager is a forensic tool that allows forensic specialists. So kafin na kai ga ci gaba da karantawa, bari na danna akan start machine, saboda sometimes it takes time a lot. An danna start machine kafin wato ainihin machine ɗin ta gama fitowa. So FTK Imager anan muke. Alright, so kamar yadda muke gani, FTK Imager is a forensic tool that allow forensic specialists to acquire computer data and perform analysis without affecting the original evidence. So FTK Imager wani tool ne wanda 'yan bincike na wato ainihin computer suke yi bayan an yi hacking ko an yi wani abu wanda dai ba shi ba ne. Bayan sun yi amfani da wannan, suna amfani da wannan tool ɗin ne domin su samu bayanai na computer da kuma ƙara nutso da ninkaya wajen warware wannan bayanai ɗin da suka samu ba tare da ya yi affecting ɗin abubuwan da suke kai na cikin wannan USB ɗin ba kai tsaye, bi ma'ana ba tare da an yi disrupting ɗin shi ba kenan. Preserving its authenticity, integrity and validity for presentation during a trial in a court of law. So like suna gabatar da wannan bincike ɗin ta hanyar kiyaye value ɗin shi, ta hanyar kiyaye like asalin abin da abin yake, bi ma'ana abin da wannan USB ɗin yake yi, ba tare da sun lalata nagartan shi ba, ko sun goge wani abu a ciki, ko kuma sun taɓa wani abu wanda zai triggering wani abu a ciki. Za su yi ƙoƙari sun kiyaye komai da komai saboda presentation during a trial. Ko da a ce let's say an yi hacking company, aka kai musu da wannan abin, suka yi forensics akan, suka yi analyzing ɗin shi, zai kasance shaida a cikin kotun shari'a. So working with FTK Imager, yadda ake aiki da FTK Imager, suka ce open FTK Imager and navigate to file/add evidence item, select physical drive in the pop-up window, then choose our emulated USB drive, physical drive to Microsoft YYY. So wannan ba za mu iya yi ba, dole sai wannan ta gama. Suka ce mu buɗe FTK Imager, sannan mu je wajen file a can sama kenan, file menu kenan. Don bayan mun danna file, za mu ga add evidence item, mu danna akan shi. Sannan za mu ga physical drive, mu danna shi ma kan shi. Sai nan wani pop up window zai fito, sai mu choosing ɗin USB ɗin da muka jona a jiki, wanda shine physical drive 2. Gashi nan sun nuna mana with diagram. Aka danna file, sannan a jikin file aka je physical drive, sai ka je ka danna next. Bayan ka danna next, wani abu zai fito, right? So bayan ya fito, sai ka zaɓi sunan USB ɗinka, then you can go with next again, sai ya mana loading ɗin shi. Suka ce FTK Imager user interface, wannan shine abin da zaka iya gani bayan duka kayan abin da yake sama. FTK Imager's interface is intuitive and user friendly. It displays an X icon next to the deleted files and include key UI components vital for its functionality. These components are, so FTK Imager interface yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da sauƙi domin a ɗan koyo ya iya amfani da shi. Yana bayyana X icon a kusa da wato ainihin abubuwan da aka goge. So it means duk abin da aka goge zamu ga an sa X.
Maybe da jan rubutu, and include key UI component vital for its functionality. Sannan yakan bayyana wasu like abubuwan da zaka iya ganewa cikin sauƙi domin aikace aikacen su, kaman delete, kaman copy, kaman irin wani abubuwan dai, right? Sannan a baya ga haka akwai wasu abubuwan kuma da zaka iya lura da su, shine evidence tree pane da kuma file list pane da kuma viewer pane. So evidence list pane shine wajen nan da kuke gani. Bari ya muna loading, zamu buɗe ku gani. So nan shi da ake kira da evidence tree pane. Sannan muna da file list. A nan files ɗin da suka kunshe wannan USB ɗin da muke analyzing za su bayyana. A nan zamu ga an goge wani abu, zamu gani. In ma akwai malware ko wani abu, virus, anything, za mu yi viewing nashi a nan. Then lastly muna da view pane or viewer pane, wanda shine a wannan anan. As you can see, wani hexadecimal code ne, ko ce hex code ne, ga sunan, they are written in bytes, right? So I don't need to go through all that. So like wannan yana nuna maka abubuwan da suke cikin kowane file kenan. Sannan shi kuma nan zaka ga files ɗin da suke ciki. Sannan shi kuma anan ne zaka ɗora wannan evidence ɗin, bi ma'ana zaka ga wannan USB ɗin da kake analyzing akai. So abun mataki mataki ne, as you can see. Now, FTK Imager previewing mode, za mu iya previewing abubuwan da suke ciki ba tare da mu yi triggering ɗinsu ba. Maybe we can view files. In akwai hotuna, za mu iya viewing ɗinsu, mu double click da open, kamar da kuke gani, ga su suna gani. Haka zalika akwai fannin automatic mode, text mode da kuma hex mode. Za mu iya converting ɗin shi ya koma automatic, bi ma'ana ya dinga zaɓen mana based on specified wato ainihin use case. Then text mode, maybe rubutun muke so idan mana da shi na ASCII or Unicode ko text kawai. Then hexadecimal mode, wanda zai bayyana mana based on hex. To idan ba ku manta ba, a wannan hex code din, in hoto ne, zamu ga ya fara da wancan value din na bidiyon da muka yi na jiya, wanda shine digit, sorry, log analysis akan images, right? Now, so gashi da ya buɗe mana. Sannan kuma za mu iya use Control F to search for specific text within a file while in either text or hex preview mode. Don kana either, like in kana kan text ko kuma hex preview mode, za ka iya Control F domin ka yi finding ɗin wani specific kalma da kake so ka yi finding ko kuma wani abu makamancin haka. So that is that. So without wasting much of the time, duka wannan mun dan yi brushing through. Za mu je mu abin da suka ce mu a sama. So amma kafin nan, I would like to make this to be full screen don ta kasance za mu iya ganin komai da komai. So zan danna akan full screen. I think wannan zai buɗe mana a sabon tab, as you can see, which is very, very awesome. So now, kafin ta gama, let me just quickly go back domin mu ƙara highlighting abubuwan da suke ciki. So recovering deleted files and folder. To view and recover deleted files, expand directory in the file list pane. So za ka yi expanded ɗin directories, wayan abubuwan kenan, akwai folder kenan a ciki. Bayan ka expanded ɗinsu, expanded in file list pane and evidence tree pane. So haka zalika a nan ma za ka yi expanding. Right click on the selected export file on individual file marked as kaza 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 kaza. So ya riga da ya gama. Let me just open up. So a jikin desktop ɗinmu, as you can see, Windows computer ne, ita take bamu dama mai forensics. Ga tool nan, ga command prompt kuna gani, ga sauran abubuwa. Then anan muna da wato ainihin FTK Imager. So zan danna so biyu domin in buɗe FTK Manager ɗin nan. Wannan kai tsaye zai buɗe mun wannan wato ainihin forensics tool na FTK Manager domin mu fara analyzing wancan flash ɗin da aka jona. So yanzu ku kaddara cewa already automatically an riga da an jona wannan flash ɗin da zamu yi analyzing akai har mu gano abubuwan da aka goge. Maybe zamu iya samun IP address or anything. So already da shi aka saka wannan malware ɗin da ya shafi konci ya yi affecting ɗin computer ɗin mu. So FTK Imager yanzu yana loading. I don't know why it's taking time, amma dai still na ga ba laifi. So yana tambayar mu, "Do you want to accept this?" Zamu ce blah blah blah. Wannan user account control ne na Windows da take nuna mana a na. So FTK Manager ya buɗe. Zan dan yi full screen ko kuma ba tare da na yi full screen ba. Let me just draw it this way or let me just do full screen saboda mu dinga gani da kyau. So suka ce mu danna akan file Na danna file, za mu je kan add evidence item, za mu danna. Then suka ce mu selecting physical drive. To bayan mu yi selecting, sai mu ce next. To sai mu zaɓa wanne ne drive ne wannan. So za mu danna a kai, sai mu je drive 2. In ba ku manta ba, shine Microsoft Virtual Disk 1 gig SCIS. Za mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, sai mu ce finish. So wannan zai muna loading din shi kamar yadda kuke gani. A nan shine evidence tree, gashi nan. Sannan nan kuma shine file list pane, da nan muna da viewer pane. So kai tsaye ga abin da zamu yi analyzing. So zamu iya dannawa a kai, zai fito mana da wani abu. Zamu iya ƙara dannawa a kai, gashi nan ya fito mana da abubuwa a ciki, ya ce akwai root, akwai kuma unallocated space. So haka zalika a cikin list ɗin zamu iya duba root, like ga sunan files ne daban-daban. Maybe you can enter root. So kun ga a cikin root akwai abubuwa do not open, wannan an goge shi, folder ce kamar yadda kuke gani. Akwai user volume information, waye waye waye, duk dai ga su nan. Sannan akwai password cracking tool, duka a cikin wannan flash ɗin. Akwai portrait.png, wannan hoto ne. Can we open that? Okay, so kun ga wannan hoto ne, gashi na ya buɗe mana shi. Haka zalika zamu iya viewing din shi a ciki. To inda mu misali zamu iya cewa ya mayar mana da shi hex. How can we convert that? Za ku ga cewa wannan hoton ya fara da wannan value din ne. How can we convert this to hex? Okay, yes, view in hex. So kun gani, kun ga abin da nake faɗa muku, 8954 EYY. Wannan ya nuna mana cewa hoto ne, like abin da na yi muku a wancan bidiyo na jiya. Okay, so wannan shine magic byte ko magic number akan hoto. As you can see, kowane hoto, kamar yadda na ce muku, yana fara da 8954E470DOA, right? So ga shi nan kuna gani. So zamu iya viewing normally kamar yadda suka saita mana. So akwai abubuwa daban-daban, as you can see, self improvement.text, wayannan rubuce-rubuce ne. Na akwai self improvement.file list, akwai PDF ma a ciki, duka ga su nan. Za mu iya ganin su in hex, za mu iya ganin su in other abubuwan da ba a rasa. Muna da wallpaper.png, wannan ma wani hoto ne. Haka shi ma muka yi viewing din shi in hex, that will be able to show us 89 YYYY kamar yadda kuka gani haka. So maybe going da suka skipping wancan, let me just quickly demonstrate that using this terminal. So kai tsaye zan yi cd dot dot, zan shiga cd d wato ainihin 6, I think, ko 7 ne, ls, nope, d5 ne, cd d5. Na ji a d5 ne muka yi wancan d5. Ina da hoto a wajen. So in na ce hex editor, hex editor akan image.png, za ku ga ta fara da 8940 YYY a zuwa nan wajen, ainihin nan wajen, right? To gashi nan, kowane hoto yana fara da wannan kamar yadda muke gani. Zan danna Control C domin in fita, sannan zan yi minimizing din terminal domin mu ci gaba da abin da suka ce mi. To zuwa yanzu, kamar yadda muke gani, a wannan unallocated space ɗin akwai abu a ciki. To shi ma akwai, kamar yadda muke gani, ga ainihin abubuwa ne da ciki. So let's go back to root. So wannan do not open ɗin folder ce, as we can see that. Za kuma mu iya double click a kanta don mu ga abubuwan da suke ciki. A yana akwai su juicy tomato zip file ne, akwai secret chat.text. Za mu iya buɗe shi, sannan let's view the text version. So as you can see, ga nan abubuwa da yawa. So that is that. I think na ga wani abu wanda is very very important. Ga yana McGreedy secret 2.thm. Wannan secret ne. So like that is how we do ake bincike, ake forensics. So with this now, duk wannan mai x din, it means an goge shi. Kamar shi wannan secret chat ɗin, wanda kuka gan shi akwai x, an goge shi already. Amma with the aid of FTK Imager, wanda take da matukar muhimmanci ga 'yan forensics si analyzing din deleted files a cikin, ba lallai sai USB flash ba, zai iya kasancewa hard disk or any memory da sauransu. So gashi, it was able to recover that. Wannan I think is very very important. Ban san ko me ba, amma na ga an sa McGreedy secret 2.thm. So let's quickly go back domin mu ga da me da me suka ce mi suka ce duka. Bayan mun gani duk ga nan dai abubuwan da muke yi.
Za mu iya recovery. So duka wannan deleted files and we can recover them by just exporting them directly. Okay, yeah. So verifying drive image integrity, zaka je file, verify drive image. In kana so ka tabbatar da nagartan file, zaka iya zuwa ka danna file, sannan ka je verify drive ko image to obtain it MD5 or SHA-1 hash. Bayan kai obtaining hash din, sai kai mene? What do you do from there? Okay, in ka samu hash, I think you can verify that, right? So suka ce practical exercise with FTK, abubuwan da zamu yi na zahiri. Use what you have learned today to analyze the content of the USB drive and answer the questions below. Kai amfani da abin da ka koya a yau wajen tantancewa da kuma wato ainihin sarrafa wayannan bayanan da suke cikin USB din da aka samu domin ka amsa tambayoyin da suke ƙasa. Important. Suka ce please use hex mode instead of text mode to avoid crashing FTK Imager when processing files as text. So suka ce mu amfani da hex mode a madadin mu amfani da text mode wajen analyzing na abin da muke so mu yi yayin da muke amfani da FTK Imager, saboda yin hakan ne zai iya saka kada FTK ta yi crashing a lokacin da muke processing ɗin file a ko text a matsayin text kai, sorry. So the best way, I think, is to use hex mode, bi ma'ana hexadecimal mode, so a madadin text mode kenan ko. So suka ce, what is malware C2 server? What is the malware C2 server? C2 yana nufin command and control. Wani sukan kira shi da command and control center ko kuma su kira shi da control center. It can be anything. So ka ɗauka cewa a fim da kuke gani, sai ku ga an nuno maybe wajen daga mutane kwamfutoci da yawa, wancan yana kaza, wancan yana kaza, wancan yana kaza. So nan wajen su muke kira irin C2. Okay, so command and control ko kuma control center, inda ake controlling maybe wani attack da ake ko yaƙin soja ne ko wani abu makamancin haka. So where can we get this? What is the malware C2 server? So we can access that. Za mu iya duba hint ma, right? Tunda sun ba mu hint, suka ce look into the deleted.txt file inside the deleted folder. So za mu iya gano haka a cikin deleted.txt. So I think in muka shiga do not open, can we have deleted.txt? Sannan kada ku manta sun ce we should always view in hex mode. So za mu view in hex mode, duk da dai ga akwai abubuwan nan ma greedy secret.thm, as we can see. So that is that. Sun ce mu nemo deleted file.txt a cikin deleted folder. So do not open is deleted, right? So do we have any deleted folder here? Maja. Hello. Let me just view text. Wannan ba komai a ciki. So let me just keep using hex because they recommend that. Had the Flask application ko Python application as import request, import yy Python program ne wannan. Wannan juicy tom y da zip. So wannan abin yana buƙatan secret chat ɗin nan. I think mun samu wani something very important. Let me look the other one. Let me view the text. Okay, so ba kowane za mu iya viewing text ba, only the deleted one. Wannan is a PDF. I think I'm iya extracting ɗin shi kuma ce exporting ɗin shi. Duk wannan PDF ɗin, we can export that to, where is this PC? Desktop, maybe. Desktop kawai folder name, then we can say okay. So me exporting one file, it means we can open it. Merger sabotage plan.pdf. So I think a cikin wannan abun do not open din, those are the only things we can see. So let's go back to root. Maybe za mu ga deleted disclaimer.text. Wannan executable ne.
Password cracking 2. So where is the deleted folder? Portrait.png, self-improve.text. I think we can view text on one now. Hello, hello. So yau muna gashi muna yin forensics. So that is one of the importance of advent of cyber da ake yi. To do wayannan PDFs, I think I need to recover them, export them direct to desktop, right? Duka zan yi exporting ɗin saboda za mu je can mu analyzing ko mu sake buɗe su ma again a cikin evidence tree ɗinmu, warehouse.pdf. I think we can retrieve, za mu ce export files to this PC. Ni ban sani ba, exporting ɗin nan ma yana extracting ɗinsu ne ko yana da ɗaukan su ne kawai ya wannan ɗinsu. So a cikin nan ba wani abu mai mahimmanci. Do you have any deleted? Wannan wallpaper ɗin an goge shi. What again? Portrait, wannan hoton ma an goge shi. Then password cracking da zip. Password cracking the zip. Do we have anything here? Anything that makes sense? Well, ga wani again. PDF ne wannan. Can I view text mode? Yeah. Okay. Ga wani cat, I think. Nothing much. Then let's go back to deleted folder and then do not open. Let me read that statement again. What is the malware C2 server? Menene malware C2 server ɗin? Something.thm ne, like suka ce look into the deleted .txt file inside the deleted folder. So wancan do not open an goge ta, sai mu duba something.txt. So let me just open the deleted folder, then we can go through every .text file a ciki. So na farko .txt shine secret chat ɗin nan, and bari mu view in text because one is very, very straight. Hey, you there? Yeah, what's up? Just kaza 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 malware C2 setup. Okay, the server is good at, okay. McGreedy's secret 2.hm. Oh my God, all this time ma duka ga abun nan man samu ta. What? Control C. So wani zubin kai control C baya yi, sai ka zo nan wajen ka danna, sannan sai ka zo ka danna clipboard ɗinka, kun gan shi a nan, sai ka yi control A, control C again. Yanzu zan iya pasting ɗin shi a nan, zan yi control V, right? Then I can submit. Awesome, this is great. Suka ce, what is the file inside the deleted zip archive? Wani file ne a cikin wannan file ɗin, wani file ne a cikin zip file ɗin da aka goge? So how can we know about that? So in ba ku manta ba, na ɗan yi retrieving wayansu a desktop. Let me just minimize that. Duka ga suna, akwai maja.y. So let me open that. Can I open that? PDFs ne wayannan. So forensics akwai ɗan yana buƙatan sai ka haƙuri. Okay, we can open this. What? Ya ce ba ta iya buɗe mana file ɗin nan ba, so let's just ignore that. Bari mu ci gaba da amfani da FTK ɗinmu wajen ci gaba. So like sun ba mu satar amsa na what flag is hidden in one of the, okay, no, what is the file inside the deleted zip archive? Wani file ne a cikin zip file ɗin da aka goge? So like wannan maja sabotage ɗin nan kamar an goge shi, ina tunanin na son ga X a nan, amma ba shi kaɗai bane PDF ɗin a ciki. Okay, zip suka ce zip.
Juicy tomat something. Okay, wannan executable ne. Juicy, okay, juicy tomato y.exe. Okay, tomato ne. So let me type this out, juicy tomato. So let's try that, juicy tomato.exe. I think that should be correct. Yes, so that is it. Afwan. So juicy tomato.exe shine file ɗin da aka goge a cikin zip archive ɗin nan. Sai muka gane cewa an goge ta, in kun sa ido, wannan sun ce .zip ne, right? Sannan ga x, it means it has been deleted. So suka ce, what is the flag hidden in one of the deleted PNG? Wani flag ne a cikin hotunan da aka goge wanda aka ɓoye shi? So let's look at hint. Suka ce, consider clicking Control F to search for THM while in hex view mode. Okay, na fahimta abin da suka ce. Like, let's control, za mu koma kan FTK Imager, sannan za mu koma, akwai wani hotuna da aka goge a baya, ba sa cikin wannan deleted folder din, so za mu koma root automatically yanzu. Sannan za mu scrolling down, akwai na ga file.png guda biyu wanda na buɗe su, akwai portrait. So ba za mu je hex view as they say, then za mu Control F ana Control F, sai mu rubuta THM, bi ma'ana ya nemo muna, ya mana find inda aka sa THM. Okay, so kamar yadda muke gani, ga wajen da aka rubuta THM blah blah blah. But how can we retrieve this? Oh my God, what? How can we copy this? Is that the accurate flag? Hello? And can we convert this to text or just automatic mode? Well, not visible. Text mode fa. Ah, text mode za ta crashing, za ta crashing. Shit, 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 shit. Sun faɗa mana kada mu buɗe a text mode. Oh. Shit, ga nan ko ta makale, as you can see. So recommended, ka ku buɗe text mode. Ga yana ce mana not responding. Shit, shit. So hoto ne sai na buɗe shi in its ASCII equivalent, which is very, very bad. Dole ta muna slow. Oh my God. Don't tell me I have to start afresh, please. Hello, hello. So bari mu kulle, sannan za mu sake buɗe ta. Okay. So FTK na ba mu dama mu iya loading. Okay, yana tambayar mu, do we want to do blah blah? Mu ce yes, we want that. Then we can open FTK. Ya dawo da mu farko ne, so ba damuwa. We can go to files, add evidence item, bayan nan physical drive next. We can select the USB now, which is drive 2, and finish. Wanda zai mana loading, za mu zo mu danna akai. We can click on that also. Then we can go to root. From root, I think we can access magana ake ta wato ainihin image, right? Ga wani wallpaper.png. Let me go to hex. Ɗazu na buɗe wani ne, so I can do Control F to find. Zan ce THM. I can click on find. So THM flag. So how do we copy this? I think kamar wannan ne flag ɗin. I don't know. Let me Control C this. Sannan zan koma baya. I can an ƙara danna na wajen. So what is this? THM.
Okay, I don't know how to obtain this. Let me just clear that. Sannan bari mu koma baya. So yanzu muna amfani da wallpaper ne. How about ɗayan, portrait.png? So bari ne wani abu, Control F to find. What if mu ce bayan THM mu saka curly bracket ɗin nan, tunda yawancin flag ɗin suna fara da curly bracket ne. Curly bracket haka. Then I can do find. So bari na scroll ne. Okay. So ga flag ɗin nan, THM byte level 3 only, menene menene. So I can copy that. Sai mu cire abin da ba mu buƙata. So let's go back. Gashi nan. Okay, so bari mu gyara shi anan. THM byte level 3 analyst. Okay, good. So we can delete, get rid of this. Oh no. Okay, then I can Control C again anan, sai kuma mu koma mu paste on flag na Control V. So submit. So mun samu wannan flag ne a cikin portrait png, ko in ce portrait.png, hoton da aka goge already. Then what we can do next shine last option, suka ce, "What is the SHA-1 hash of the physical drive and forensics image?" To fa, SHA-1 mun san hash ne of the physical drive and the forensics image. Ina za mu samu wannan? Well, well, well. Oh, wannan kuma ita ce last question, right? Going back to THM browser. Okay, so hanyar da zamu bi mu nemo wato ainihin hash ɗin a nan shine like hash ɗin gaba ɗaya physical drive ɗin zamu nemo. So I think we can go direct. Zamu kukkulla wayannan, we don't need them. Ainihin wayannan, we don't need them. Then ainihin flash ɗin wanda shine wannan, we can right click. Can we verify? Yeah, za mu iya cewa verify. So ga yanan yana mana loading. So 1 gig ne wanda zai iya ɗaukan wani lokuta. Bari mu jira shi. So mun gama verification, maybe akwai yiwuwan ya ba mu exact SHA-1 hash ɗin da suka tambaye mu. So hash shine like kowane drive yana da hash wanda ake tabbatar da cewa wannan shaida ne, ko da a ce misali laifi aka aikata za a kai gaban kotu. Yana da matuƙar amfani ka san hash value ɗin, ka tabbatar da shin ma ainihin file ɗin ne kake looking koko duplicate ne, sorry, ainihin device ɗin ne ko kuma duplicate device ne ko kuma wani abu makamancin haka, saboda abu ne wanda za a iya gurfanar da mutum a gaban kotu da sauransu. So sun tambaye mu SHA-1 hash ne, ba MD5 ba. So I think ga hash ɗin mun samu a nan, wanda shine wannan. So I can Control C, okay, then go back to that clipboard. Gashi nan ya kwafu. Then we can Control C again, sai mu highlighting din shi, mu dawo da shi, mu saka shi anan. We can submit that, wanda wannan is also correct now. So wannan kenan. So baya ga haka muna da last thing, suka ce, "If you like today's challenge, the digital forensics case BDM or BADMAS room is an excellent overview of the entire logic digital forensics and incident response process." So ga dai shi nan, wani room ne wanda TryHackMe suka girgira wanda zai taimake ka an kaji daɗin wannan rana ta Advent of Cyber, which is the 8. Za ka iya zuwa ka buga wancan another room wanda ake kira Digital Forensics Kid Badmas or Badmis, I don't know. So now, yan uwa, insha Allah duka duka anan zamu dakata. Wannan shine episode na 8 kuma day na 8 game da Advent of Cyber 2023, inda muke koyan abubuwa daban-daban wanda suka shafi cyber security, wanda wannan ya kasance mataki ne na 'yan koyo. Duk wani abubuwan da muke yi abu ne wanda ni ban taɓa aiki da image ko in ce FTK image ba sai a yau, kamar yadda kuke gani gashi nan. With the aid of Advent of Cyber, sun faɗa mana abubuwan da zamu yi, kuma sun dan mana wasu tambayoyi and we are able to answer those questions da sauransu. So with this, duk inda na ga FTK Imager, I can load evidence, I can view evidence, I know how to distinguish between deleted files and kuma files ɗin da suke kai. Then I know how to view or verify the disk entirely, ko in ce image disk ɗin gaba ɗaya da sauransu. So that is that. Now, so with this, za mu ce idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, you can quickly drop it in the comment section, ko.
Ko kuma za ku iya tuntuɓa na cikin comment section, wato ainihin social networking handles ina wanda suke cikin description ɗin wannan bidiyon. Sannan kada ku manta ku dinga sharing bidiyon saboda wayansu su amfana da bidiyon, ko da ce ba cyber security student ba ne ko kuma wayanda suke koyan cyber security. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.